Kamshi. To aka ce kada ku sa ƙamshi. Ina fata an gane. Amma mata su saka turare wanda zai kashe warin jiki. Akwai turaren mata wanda baya tashi kamar irin na maza, irin wannan designer ɗin nan. A bar shi sai da dare, in an yi aiki an gama, an yi wanka, an sa sleeping dress, a fesa body spray, a fesa wato designer designer domin a kwanta, a shafa a kai domin mai gida ya ji kanki ya yi kamshi. Da Ramadana ya ji kin ji wahala, kin sha wahala, bakinki ya bushe, kin fito farasol wato fatanki saboda baki wanka ba. To in an gama an sha ruwa, ki wanka, ki kwalliya, ki gaye. In farcenki ya fara dotti, a yanke farce. Idan an zama gashinki ya fara diyu, a je a wanke, ko a wanke ko a yi kitso. Idan ainihin kin zama makilin naki ya ƙare, samu toka ko zai miki zafi a baki, samu gawayi zai miki baki a baki, samu ainihin Oral B ki shafa, ko ki da makilin ko Close Up ko ainihin wato suna nan man baki ki amfani da shi, ko ki amfani da aswaki na Annabi Muhammad. Wannan haka ake so musulmi ya yi wannan aiki a cikin Ramadana. Allah ya ba ku lada. Duk wanda ta yi aiki a Ramadana dublin ake bata. To sai Allah yake cewa menene wallazina?
Wallazina hajaru fi sabilillah.
Allah ya ce wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah.
Thumma qutilu aw matu.
Summa qutilu, sannan sai aka kashe su wato cikin halin hijira, aw matu, ko kuma suka mutu wa'adin su ya cika.
La yarzuqannahum Allahu rizqan hasana.
Allah ya ce wallahi za mu azurta su da arziki wanda ta kasance mai kyau, wato shine aljanna.
Wa inna Allah lahu khairur raziqin.
Ya ku mutanen duniya, ku sani lalle shi Ubangiji shine fiyayye mai azurtawa. Duk wanda zai azurta ka in ba Allah ba, arzikin Allah shine ka samu aljanna, shine ka samu kwanciyar kabari, shine ka tashi a barzahu, shine wato kwanciyar barzahu, shine ainihin wato ka tashi magagin tashin kiyama. Wannan shine cikakken arziki. A baka arziki a je lahira a maka duka, akwai amfani? Babu amfani. To don haka Allah ya ce duk wanda ya yi aiki, in kawo kisosin da suka kawo ko in ci gaba da karatu? Akwai wani mutum wanda ake kiran shi Uqbatu ibnu Abi Mu'aydin. Su ne suka tafi Madina, suka je suka tambaye Yahudu don su zo su kure manzon Allah. Suka mishi tambaya akan wa yas'alunaka anir ruhi da kuma Zirqannaini da kuma waɗannan Ashabul Kahfi. To su waɗannan mutane su da suka zo suka yi tambaya, to yana da wata ya ana kiranta Ummul Kulsum. Me sunan 'yar? Zan sa gasa. Ummul Kulsum nan, duk wanda ta gaya mini, ta irga mini 'ya'yan da ta haifa a duniya, zan ba ta 20,000, za mu ba ta turmi na cotton wanda babu roba a ciki ko kaɗan, za mu ba ta kyauta. Sa'annan kuma za mu ba ta abun sha katon ɗaya, ita ma ta je ta raba ma waɗansu. Wa za ta faɗa? Ba malama, ba malamai, ba aramomi, banda wanda suke high table. Ni ina magana ɗalibai. A shaurara. Wato ‘yar Uqubatu ibnu Abi Mu'aidin ita ne wato kanuwan Sa'idina Umar Usman, wanda suke uba ɗaya, wanda suke uwa ɗaya ba uba ɗaya ba. Kun gane ko? Da jatumar Sa'idina Usman, baba mijin Sa'idina, maman Sa'idina Usman da ya rasu, to da ta je ta yi aure a wani wuri, auren da ta yi a gidan Uqubatu ibnu Abi Mu'aidin, kusan daga baya jatuman Sa'idina Usman ta musulunta. To wannan yarinyar ta musulunta a budurwa ne, sunanta Ummul Kulthum. Sunanta me? Zan yi tambaya a gaba. Su suka kawo hijiran da ta yi a daidai wannan aya. Suka ce Ummul Kulsum ‘'yar Uqubatu ibnu Abi Mu'aidin, kuma tana daga cikin wanda Uqubatu ibnu Abi Mu'aidin yana daga cikin wanda yake gaba da Annabi Muhammad.